Assalamu alaikum masu sauraro, barka da warhaka. Sannunmu da saduwa a cikin sabon littafi mai suna Misbah, marubuciyar littafin Sadatu Muhammad Waziri Gombe, wanda ya ɗauki nauyin littafin Ismail Sani, ni Habiba Sani Ahmad nake cewa ku biyo ni.
Wannan littafin zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Ku kasance tare da Ismail Sani a YouTube don samun jin ƙarshen labarin.
Yammaci ne mai cike da sanyi haɗe da ni'ima tare da ƙamshi irin na damina. Daidai da wannan lokacin ta fito daga Islamiyya, iska na kaɗa hijabinta tare da hura fuskarta yana ratsa ta. Hakanan ta dinga jin soyayyarsa tana bin jikinta, tana ratsa ta, kewarsa ta tana shigarta. Farida kenan, matashiyar budurwa da bata wuce shekara 17 ba. Daga kai ta yi ta kalli gate ɗin gidansu da ta zo wucewa. Hakanan zuciyarta ta bata ta shiga gidan wanda yake makwabtaka da gidansu. Hakanan gidan tamkar nasu gidan ne. Nan ta tura ƙaramar ƙofar shiga gidan ta kutsa kai tana tafiya cikin natsuwa. Zuciyarta na magana, tana tunanin wace dabara za ta yi ta ga Nura. Da wannan tunanin ta shiga falon gidan ta yi sallama. Mama ce ta amsa mata tana dariya. Ta ce, "Farida ce, ‘'yan mata, an taso daga Islamiyya?" Ta sunkuya da kai tana dariya. Ita dai ranta na son Farida, yarinya mai kunya da tarbiyya. Nan ta zauna bisa kafet ta gaida mama. Ta amsa tana fara'a tare da tambayar ta karatu na Islamiyya da kuma boko. Ta amsa da alhamdulillahi, nan ta yi mata addu'a tare da fatan alkhairi. Tana nan zaune baba ya shigo, wanda hakan ya sa mama miƙewa saboda daga tafiya ya dawo. Farida ta gaishe shi tare da amsar kayan da ke hannunsa ta yi kicin da su. Ta dawo ta gaishe shi tare da masa sannu da hanya. Yana dariya ya miƙa mata wata leda da ke ɗauke da zannuwa guda biyu masu kyau da tsada ya ce, "To kin ga kin taro da tsarabar ki, ki ɗauki ɗaya ki ba wa Aisha ƙanwar ki ɗaya." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode baba, Allah ya ƙara arziki." Nan ya haura sama mama ta bishi. Wannan ya ba wa Farida damar zuwa ɓangaren Nura wanda suke kira da Dini. Nan ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin shiru, ta ƙwanƙwasa ya kai sau uku, ɗakin shiru ba motsin kowa. Hakan ya sa ta tura ƙofar ɗakin tare da yin sallama. Har yanzu shiru tamkar ba mai rai a ciki, sai ƙarar AC da sanyinta da ya ratsa ta tare da ƙamshin turaren Dini mai ƙamshi da daɗin gaske. Ta lumshe ido tana shaƙa, tana jin son sa a ranta. A hankali ta dinga ratsa tsakiyar ɗakin tana ganin yadda ya tsara ɗakin. Ta kwanta da kai tana murmushi a ranta ta ce, "Shi yasa nake son ka Dini. Daga yanayin yadda ka tsara ɗakin ka ya nuna halayyarka da personality ɗinka a zahiri. Wanda hakan ya sa bana jin akwai namiji irin ka a duniya. Kai daban ne, kai nawa ne, kai mallaki na ne." Nan ta lumshe ido ta faɗa wata duniyar tunani wanda daga ita sai Dini a ciki, wata rayuwa mafi daɗi a cikin rayuwar duniya. Ta jima haka sannan ta ware idanu tana neman ina Nuran yake. Tunaninta ya bata baya ɗakin, haka na nufin baya gida. Nan ta tura baki alamar bata ji daɗi ba. Na so ganin Dini yau, kuma sai ya bani dalilin da yasa na ji shiru kwana biyu san ban sa shi a ido ba. Sai ya biya fence ɗin da na ji a zuciyana. Rashin ganinsa da tsada. Har za ta jiyo sai wani haske na daban ya ɗau hankalinta. Wannan ya tuna mata da study room ɗinsa da ke manne a ɗakinsa. Nan ta nufi wurin da sauri. Nan ta hango shi cikin tsakiyar takardu suna zube a wurin. Yayin da ta hango fuskarsa mai sauke mata duk wani jin daɗi da nishaɗi a zuciyarta. Cikin natsuwa yana karatu yana mai da hankalinsa sosai kan littafin. Duk wanda ya gan shi ya san yana karanta wani abu mai matuƙar muhimmanci da motsa ƙwaƙwalwa da tunani. Ta jima tana tsaye kansa amma ko alamar ta bai ji ba. Sai ta kalle shi iya son ranta sannan ta yi masa uzuri da ta tuno gagarumar jarabawar da ke gabansa. Hakanan ta san naci ne kawai ba wai don yana son karatun ba ne, sai yayi da gaske yake iya fahimtar karatun, saboda wannan ba shine ra'ayinsa ba, ra'ayi ne na mahaifinsa, ya bi don ya faranta masa rai. A yadda ta san Dini mutum ne wanda baya son karatu mai tsanani ko mai zurfi. Dini yana son abubuwa masu sauƙi haka a rayuwarsa, da tunaninsa duk mai sauƙi ne. Duk da ya fito daga gida da yake cike da mutane masu zafi, mutane ne masu matsayi, rayuwarsu mai tsada ce, tunaninsu mai girma ne, yayin da shi kaɗai ya bambanta. Dini masoyin abubuwa masu sauƙi ne, farin cikinsa yana ga abubuwa masu sauƙi. Dini masoyin tsuntsaye ne, dabbobi da duk wani abin da bai da bakin magana. Abu uku ke tsananin sanya shi farin ciki a rayuwa: Karance-karance game da rayuwar wasu mutanen da bai sani ba, mutum ne mai son karatu da bincike, sai swimming wanda a pool yana matuƙar sa shi nishaɗi, sai zama cikin tsuntsaye da dabbobi yana karantar da su yana fahimtar da su tare da connecting kansa da su, sai kuma soyayyar Farida da ta zame masa haske a rayuwa. Don haka a study room ɗinsa cike yake da takardu kala-kala tun daga kan na Larabci, Hausa da na Turanci da na tarihi da na addini, sai kuma takardunsa na makaranta da suka zame masa dole ba don son rai ba, don mahaifinsa.
Duk da Farida da son karance-karance, yadda hankalin sai tafi kan littafin har bai ji motsin ta ba ya bata mamaki. Mutumin da ke fahimtar tana wuri tun kan ta shigo inda yake shine yau ta zo har gabansa bai san tana wurin ba. Hakan ya sa ta sunkuya don ta ga wani irin littafi ne haka da ya ɗauke masa hankali fiye da ita. Nan idon ta ya hango mata abu ɗaya da ta tsani gani, suna ɗaya da ta tsani gani, ba don ta tsani mai sunan ba, sai don yadda wannan marubucin ke ɗauke hankalin masoyinta a kanta, duk kuwa yawan son da yake mata. Ta yi tsaki tare da fisge littafi. Bai an ba ta dalla masa harara tare da turo baki cikin tsiwa ta ce, "Sauyin shauƙi ko? Shine abin da zaka je ka rubuta a exam ɗin ko? Na tsani marubucin nan. I just hate wannan writer ɗin. Saboda kai na tsani wannan Misba ɗin." Ta yi wurgi da littafin ta fita tana mita. Ya miƙe da sauri bita hankalinsa tashe. Ya so sa gan farin cikin rayuwarsa. "Haba Farida na, kin san fa bani da kamar ki a duk duniyar nan." Nan ta dalla masa harara, "Ai na ga alama, shi yasa har na shigo na gama tsayuwa ta a ɗakin baka san ma ina yi ba. Na ga yawan son da kake yin min, wannan banza littafin Misba ɗin ya fi ni muhimmanci." Ho ho ho, haba Farida na, ya kike haɗa kanki da wani writer daban? Ai darajar ki ya wuce haka a wurina. Ni fa I have nothing to do with Misba. Damuwa ta shine brain ɗinsa da intelligence ɗinsa. Haka ya ƙara kullar da ita ta ce, "To ai sai ka je ka yi soyayya da brains ɗinsa da labaransa. Ka je ka rayu da labaransa. Dama new version na littafinsa ya fito. Shi yasa kwana 2 ban ganka ba. Na zata karatun exam kake, ashe kana nan kana wani abin daban. To na fasa soyayyar ma. Haba Farida na, ai ba zan iya rayuwa ba ke ba. Ke ma kin sani ke ce mace kaɗai macen da Dini zai iya rayuwa da ita. Ke kaɗai ce macen da za ta iya jan ragamar rayuwata. In ba Farida ba Dini." Ta turo baki, "Ni dai gaskiya ban yarda ba." "Farida, kalli mana," ya faɗa cikin murya mai kashe jijiyar jiki. Ba shiri ta jiyo tana kallon shi. Ya haɗa hannu tare da zuba mata idanu masu rikita zuciya da kwakwalwarta. Yana mata murmushi mai kwantar da hankali da kau da ɓacin rai. Ya ce mata, "Ki yarda da ni Farida. Trust me, you are the important person in my life. Wato ke ce macen da tafi komai muhimmanci a rayuwata. My love, my wife, my Farida." Tuni jikinta ya mutu, ta ji wani irin sonsa mai ƙarfi yana tsumata. Ta dinga jan tamkar ta rungume shi, ta zauna a jikinsa har abada. Ta kwantar da kai tana masa kallon ƙauna ta ce, "Dini, ka min alƙawari, as long as ina rayuwarka ba za ka sake karanta littafin Misba ba. Komai koyarwarsa, komai ilimin da ke cikinsa, saboda littafan Misba sun zama kishiyoyina. Shine abu na farko da na taɓa gani yana ƙoƙarin janye hankalinka a gare ni. Dini, ba na son ganin abin da zai janye hankalinka daga kaina. Kamar yadda ka ce baka da damuwa da Misba sai brains ɗinsa, to ni ma bani da damuwa da shi. Damuwa ta shine Dini. In kuwa labaran na ɗauke hankalin Dini a kaina, to ina da matsala da haka. Don haka ina da matsala da brains ɗinsa da intelligence ɗinsa. I have a problem with his stories." Ya faɗa murmushin shi tare da faɗin, "An yi an gama, daga yau ba ni ba karatun littafin Misba, na yi alƙawari." Ta yi dariya har da tsallen farin ciki ta ce, "Shi yasa nake son Dini, he care for me, yana jin magana ta, ya damu da farin ciki na. My Dini is the best." Dariya yake mata shi ma ya ce, "Farida na is the best. Ki tsaya a gabana in yi ta kallon ki ina jin daɗi. Haka kawai kin hana ni jin daɗi da sukuni, kwana 3 ban ganki ba. Me yasa kika ki zuwa ki gani? Kin san baba kulle yake min in mun fara jarabawa. Ya haɗa ni da waɗannan manyan-manyan takardun ina karantawa. Bana ganewa. Daga na buɗe littafin sai in ga fuskar Farida tana murmushi. Bana iya komai sai kallon fuskar ki a littafin." Ta yi murmushi, "Me yasa baka duko ta window ba?" Ya ce, "So kike in karye a ce mijinki gurgu?" Ta yi da ta ce, "To ina ruwansu in ma gurgun ne, ba mijina ba ne, Dini na ne ni ɗaya." Ya ce, "Haka Farida na ne ni ɗaya. Dini, yaushe za mu yi aure?" Ya kalle ta ce, "Ko yau abban ke shirya aura min ke, zan aure ki." Ta masa hararar wasa, "Ina zaka ajiye ni, baka da gida baka da aiki?" Ya ce, "Shine damuwarki? Ki kalli girman ɗakin nan, ba zai ishe mu ba." Ya jawo ta, "Zo ki ga yawan abincin da mama ke sa min kullum sau uku sau huɗu a rana. Ko ke rumbuci zaki ƙoshi. A wani lokaci ma mama na sa min abinci fiye da kala huɗu, wani lokaci ma bana ci ake fita da shi. Bari in faɗa miki Mrs. Dini, ni Nuruddin ɗan gatan baba da mama ne. Auren gata za ta min, ɗaki na ya ishe mu, abinci na ya ishe mu, balle in kin zo mama za ta ƙara. Kayan sawa zan sai miki kowanne, ina da kuɗi a nan account ɗina. Kullum baba sa min yake, bana kashe su. Zan iya kula da lafiyarki, zan kula da farin cikin ki. Kullum zan dinga sa ki dariya, har funny faces zan dinga yin miki in kina so. Zan so ki sosai my Farida. Ki rayu a ɗaki na, gado na, wardrobe ɗina, toilet ɗina, komai na baki. Ni zan rayu a jikinki." Yana magana yana limshe ido. Murmushi ta yi, kunya ta sa ta sunkuyar da kai. Ya kira sunanta yana mata murmushi. Wannan halayyar tasa da tunani irin nasa yake ƙara haukata zuciyarta cikin soyayyarsa. Ita ma murmushin take masa. Ganin yana matsuwa gare ta yasa ta soma ja da baya. Ta yi hanyar fita tana kallon sa.
Bata ƙi ta yi ta kallon su a haka ba, sai dai ya zama dole ta yi gida saboda an fara kiran sallah, za a neme ta a gida in an ji shiru bata dawo ba. Haka tana tsoro kar mama ta leƙo su. Bata ankara ba ko wata ta yi karo da abu, da sauri ta jiyo tare da daga kai. Yaya Shamsu ne yayan Dini ya kalle ta. Haba Farida, yi a hankali mana, ba kya gani ne? Yi haƙuri yaya, ai duk laifin Dini ne. Ya zaro ido. Sharri zaki min yayi, laifinta ne. Girgiza kai yayi tare da murmushi ya ce, Dini da Farida sai Allah, ba a gane muku kuma ba a shiga tsakaninku. Ni kam na yi masallaci. Maza kai ma ka yi harama, ke kuma a shige ciki a yi sallah, in ya so ku yi soyayyar daga baya. Kunya ta sa ta rufe ido ta fita da gudu, ko sallama da mama bata yi ba. Dini ya bi ta da kallo yana murmushi, son tana bin jikinta. Shamsu ya kalle shi ya ce, wani irin so kake wa Farida? Ya ni ma ban sani ba. Ni kaina na rasa wani irin so nake mata da yawansa. Girgiza kai Shamsu ya wuce ya bar shi a wurin. Nuruddin da Farida sun kasance makwabtan juna, gidajensu na kallon na juna. Hakanan akwai mutunci da zumunci mai ƙarfi tsakanin gidajensu. Akwai abota tsakanin mahaifin Dini da na Farida. Haka iyayensu mata wanda zaman unguwa ɗaya ne kawai ya haɗa su. Duk da yanayin rayuwarsu da dukiyarsu ya bambanta. Wannan bai hana su abota da zumunci da juna ba. Mahaifin Dini mutum ne ɗan kasuwa mai dukiya. Rayuwar gidansa kuwa za mu iya cewa rayuwa ce ta bariki tsantsa. Da yawa sukan yi masa laƙabi da baƙin bature saboda yanayin rayuwarsa. Matarsa ɗaya Hajiya A'i da yaransu maza uku rak. Shamsu shine ɗan fari, sai Dini, sannan Auta Lukmanuddin. Su biyar ɗin nan suke rayuwa a gidansu sai ma'aikatansu, sai dai lokaci-lokaci 'yan uwa na kawo musu ziyara. Alhaji Umar mahaifin Dini duk da turancinsa da bokansa ba shi da wani mugun hali ko wani mugunta, mutum ne mai kirki da alheri wa mutane. Jama'ar unguwa suna jin daɗin zama da shi da mu'amalarsa da su. Shi dai kawai baya so a shiga masa rayuwa ko wani shishshigi na fannin gidansa ko iyalansa. Haka mutum ne mai yanke shawara akan abin da ya gaya masa ta harkar gidansa ko iyalansa. Mutum ne mai ra'ayi da aƙidar tsiya. Bai shiga harkar rayuwar wasu, haka bai so a shiga nashi. Mutum ne da in ya yanke hukunci akan abu ba wanda ya isa ya canza masa ra'ayi. Duk wani abin jin daɗin rayuwa ya mallaka wa iyalinsa, matarsa da yaransa, haka sauran dangi da iyayensa. Ya wadata su da duk wani abu da za su buƙata. Sai dai fa yaransa da matarsa shine mai yanke musu hukunci. Duk wani abu da za su yi kamar fannin karatunsu, me za su karanta, a ina za su yi karatun da makamantansu. Shamsu babban ɗansa ya sa shi ne ya karanci kasuwanci domin taimaka masa wurin business ɗinsa. Yana da shekara 27 a duniya, ya kammala masters ɗinsa, yana aiki tare da mahaifinsa a kamfaninsu. Suna zaune cikin garin Kaduna, sai dai mutanen Gombe ne, gaba ɗaya zuri'arsu suna Gombe. Shamsu ya karatunsa a waje, sai dai Nuruddin da mahaifinsa ya ce medicine zai yi, duk da kuwa bai so, sai dai bai yi masa musu ba saboda sanin hali irin na mahaifinsa. Tun suna 'yan yara shine mai yanke hukunci, ko da abincin da za su ci hatta da suturar da za su sa shi zai yanke musu hukunci. Sai dai wannan karon shine shekararsa ta biyu, amma abin ya gagara, duk najinsa ya kasa, har yanzu yana aji ɗaya, duk 'yan ajinsa da suka fara sun wuce sun bar shi. Mahaifinsa ya so tura shi waje kamar yadda ya yi wa Shamsu, sai dai yanzu yana son Dini da yawa da baya son ya nisa da shi. Cikin 'ya'yansa ya fi ƙaunarsa saboda Dini akwai shiga rai, ba mahaifinsa kaɗai ba, duk wanda ya zauna da shi sai ya ji ya shiga ransa, yana ƙaunarsa, haka Allah ya masa wannan baiwar. Halayyarsa da ɗabi'unsa abin so ne da sha'awa, don haka yasa duk tsananin Alhaji Umar yana ɗagawa Dini ƙafa. Wannan karon Dini zai sake jarabawa na shiga aji biyu a ABU Zaria, yayin da babansa ya masa alƙawarin masa duk abin da yake so muddin ya ci jarabawarsa. Hakan yasa Dini ya dage saboda a zahiri ba shi da burin da ya wuce Farida. Zai dukkan iyawarsa don mahaifinsa ya bashi Farida ya aura masa ita. Soyayyar Farida da Dini da shaƙuwarsu ya samo asali tun suna yara. Tare suka tashi suka girma saboda zumuncin da iyayensu mata ke yi. Dini ya girme wa Farida da shekara 4. Tun suna wasan yara har ya kai ga suka fara girma da abota, har ta juye soyayya da shaƙuwa mai tsanani wanda mutum ba zai iya gane wa ya fi son wani ba a cikinsu. Iyayensu da 'yan uwansu duk ba wanda bai san da soyayyarsu ba. Mahaifiyar Dini na son Farida saboda irin ƙaunar da suke wa juna da kuma irin tarbiyyarta da natsuwarta, ta fita daban da 'yan uwanta. Gidan su Farida cike yake da mata da maza da kuma matan aure uku. Farida ta kasance 'yar amaryar Alhaji Ahmad, wato mahaifinta, kuma ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa. Haka hankalin Hajiya A'i ya fi zuwa da na mahaifiyar Farida, don haka shaƙuwarsu da zumuncinsu ya fi zuwa da mahaifiyar Farida, wato Hajiya Balki, akan sauran matan Alhaji Ahmad. Hakanan burinta ne Farida ta zama surukarta saboda Salihar yarinya ce, za ta zama mace nagari da uwa ta gari, don haka sun daɗe suna tsara yadda za su haɗa auren Dini da Farida. Duk wani wanda ya san Dini da Farida ya san shi, haka duk wanda ya san Farida da Dini ya san ta, sun zama identity na juna. A halin yanzu Dini na da shekara 21 yayin da Farida ke da shekara 17, tana aji shida na sakandare, su kuma 'yan Katsina ne. Farida na shirin jarabawa gama sakandare yayin da Dini ke ƙoƙarin rubuta jarabawar shiga aji biyu na jami'a. Haka wannan lokacin zukatansu na cike da burin auren juna a wannan shekarar, saboda al'adar gidan su Farida ne aure da su daga sun gama sakandare.
Ba ci gaba sai a gidan miji. Wannan ya ƙara Dini ƙarfin gwiwar karatu da naci don mahaifinsa ya cika masa burinsa. Ɗabi'ar Dini na son karatu ya sa shi cin karo da littafin Misbah, wanda shahararren marubuci ne na harshen Hausa da Turanci duka. Idan ya yi littafin Turanci, yakan fassara shi da harshen Hausa. Wannan ya nuna cikakken Bahaushe ne. Sai dai baya da sunansa da email ɗinsa, ba wani abu da ya nuna shi waye ko ɗan ina ne. Ba wani tarihinsa ko wani abu game da shi, banda sunan labari da email address ɗinsa sai sunansa. Ba information a kansa sai na email address ɗinsa da yake bayyana a zahiri, amma kuma ya ɓoye kansa. Yawanci labaransa ya ƙunshi rikicin da samari da 'yan mata suke tsintar kansu a lokacin tasowarsu, da irin matsalolin da suke fuskanta, da irin rikicin da suke shiga da ruɗani. Sai kuma abin da suka shafi shauƙi ɗinsa, yadda ƙwaƙwalwa ke bambanta da zuciya, da yadda suke tafiya tare ƙwarai. Akwai ilmantarwa sosai a littafansa. Daga rubutunsa zaka fahimci mutum ne mai ilimi da sani, da kuma bincike akan abin da yake rubutawa. Hakanan a zahiri zaka san rubutu passion ɗinsa ne. Wannan abu ne da yake so yake kuma jin daɗin yinsa. Hakan ya zama tamkar wani ɓangare na rayuwarsa. Yana nuna hikima sosai a rubutunsa, ga bincike ta fuskar addini da boko, ga sanya irin matsalolin da mutane ke fuskanta. Hakan yakan sa mutum ya ji tamkar da shi yake ko ya taɓa wata matsalarsa. Wannan ya sa Dini yake ba wa takardunsa muhimmanci fiye da na sauran marubuta. Abin da ya ƙara jan hankalinsa wannan karan shine yadda marubucin yake faɗar wasu halayya da kwatance tamkar irin nasa. Marubucin na rubutu tamkar ya san shi, da tunani irin nasa, da hobbies ɗinsa, da kuma kalar soyayyarsa, irin yadda yake son rayuwarsa ta tafi, da irin matsalolin da yake fuskanta a halin yanzu, da irin rayuwar auren da yake so yi da Farida. Tunda Dini ya dawo daga masallaci bayan Isha ya zura littafin nan na Misbah ido, wanda Farida ta yi wurgi da shi. Labarin ya taɓa zuciyarsa da tunaninsa. Yana son sanin ya aka ƙare, amma kuma alƙawari ya yi. Haka nan Farida na gaba da wannan labarin. Ya sa hannu ya ɗauki littafin ya sa shi da inda ya tsaya. Ya rufe yana kallon littafin har ya sa shi cikin wata ƴar ƙaramar durowa. Yana tunanin kalaman na sauyin shauƙi. Gaskiya hakan bai yiwuwa, gashi shi yakan gaskata duk wani labaran Misbah, yana da yaƙinin duk abin da ya faɗa yana iya faruwa. Yana ma faruwa yana gani. To amma wannan kafin yana da ja, saboda bai taɓa yarda shauƙi zai canja ba, musamman ma shauƙi irin nasa, shauƙin gaske, shauƙin da ya jima yana gina shi gini mai ƙarfi da tushe. Rushe shi abu ne da ba zai yiwu ba, balle a kai ga canji. Nan ya yi saurin canza tunani, ɗauko littafansa yana karantawa. Amma karatun ya ƙi yiwuwa, ba abin da yake tunawa sai littafin. Tun haushin kansa ya kama shi, ya ma za a iya bari haka ta faru da shi? Zuciyarsa ya ji tana zafi. Dini akwai 'yar banzar zuciya. Tuni ya ji tana hawa, rufe ido yana addu'a a cikin zuciyarsa, sannan ya yi saurin miƙewa ya bar study room ɗin. Ya nufi cikin ɗakinsa ya ɗauko laptop ɗinsa yana kallon hotunan Farida yana murmushi. Wasu hotunan nata tun tana jinjira, wasu kuwa tana yarinya, wasu kuwa suna tare tun suna yara har zuwa ga girmansu. Waya ya ɗauko ya buga mata, ta ɗauka tana murmushi tare da kashe murya tana masa irin kalaman soyayya da yake matuƙar so wanda suke ƙara. Sai ku biyo mu a shafinmu na yanar gizo wato YouTube don jin yadda za ta kaya. Wanda ya ɗauki nauyin shirin Ismail Sani. Ni Habiba Sani Ahmad nake cewa ku huta lafiya.
Domin samun sauran labarin, za ku iya ci gaba da bin mu a YouTube.